Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum masu sauraron mu. Ku kasance da mu domin jin wata kissa mai ban al'ajabi da mamaki da kuma tausayi. A ƙasar Falastin, a wata makaranta, bayan malama ta shiga tana darasi a ɗalibai, sai kwatsam yaro ɗaya daga ciki ya yi kwalalar ai an ɗauke masa abinsa. Malama ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, sai ta tsayar da kowa ta ce lallai sai an caje su. Aka bi aka caje kowa ɗaya bayan ɗaya. Sai ta zo kan wata yarinya. Yarinyar ta fara kuka tana ihu tana ce mata ta yi haƙuri, ita wallahi ba ta ɗau kayan kowa ba, amma ta yi haƙuri kada ta caje mata jakarta. To hankalin malama dai ya tashi yawa. Ya haka to? Suna cikin wannan tataɓarza sai ga shugabar makaranta ta kewayo, wato headmaster, ya ta tambayi malamar me yake faruwa. Ta gaya mata ai gashi gashi. Sai yarinyar ta ce to ta yi haƙuri ko da za ta caje ta amma ba a nan ba. Sai headmaster ta ce to a tafi ofis. Bayan an tafi ofis, ana buɗo jakar yarinya aka ga abu a ƙulle a leda. Ana buɗowa sai aka ga ashe guntattakin abinci ne idan 'yan class sun ci, ta kuma sai ta tsitstsinta sai ta ɗaure ta sa a jakarta. Sai headmaster ta tambaye ta me yasa take wannan abu, ta ce tana kai wa ƙannenta ne a gida, shi suke ci, yanzu haka ma suna jira sai in ta tashi a nan za ta ɗauka ta kai musu sai su ci. Sai headmaster take tambayan ta me yasa take haka, ina babansu? Ta ce ai an kama shi yana Isra'ila, yanzu haka yana kurkuku. Sai headmaster ta tambaye ta shekarar ta nawa, ta ce ai shekarunta 8. Ta ce mu je gidan. Ta je ta taras da ƙannen nata da kuma mamanta. Shine daga nan ta ce to ba duk wasu ƙungiyoyi na taimako aka samu aka sassaka su a ciki. Allah ka ba mu ikon taimakawa a duk wanda ba su da ƙarfi. Amin, amin. In wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel tamu mai albarka, ka yi haƙuri ka tsaya ka danna mana subscribing da alamar liking. Inda hali kai mana share na wannan bidiyon domin wasu ma su ji. Mun gode, mun gode.